Darasin da muke samu na yau wato shine hukuncin abincin Ahlul kitabi. قال الله تعالى: اليوم أحل لكم الطيبات.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wannan aya ta biyar ta suratul Ma'ida ta ƙunshi hukunci guda biyar. Aya ta biyar ta suratul Ma'ida tana ɗauke da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala muhimmai guda biyar. A hukunci na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau wato an halatta muku cin kyawawan abinci, at-tayyibatu. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Kuma abincin waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Ahlul kitabi, abincinsu halal ne gare ku. Wanda shine hukunci na farko. Ahallallahu lana ta'ama ahlul kitab. Allah maɗaukaki ya halatta mana cin abincin Ahlul kitabi. Wannan aya ba ta buƙatar fassarar wani malami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu. A yau an halatta muku cin kyawawan abinci. Bai buƙatan doguwar fassara. Ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku. Shikenan. Su waye aka ba su littafi? Su ne al-yahudu wan nasara ittifaqan. Duk inda kaga an ce Ahlul kitabi, ana nufin waɗanda aka ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne Yahudawa da kuma Nasara, su ne ake kira Ahlul kitabi. To me ake nufi da cewa abincinsu halal ne gare mu? Ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku. Me ake nufi da abincinsu? Al-imam Badruddin al-Aini rahimahullahu ta'ala, mai sharhin Sahihul Bukhari, al-Umdatul Qari, shekararsa 580 rabuwansa da duniya, ya rasu hijira na da shekara 855. Yana sharhin Sahihul Bukhari, yana magana akan ita wannan aya ta biyar ta suratul Ma'ida, ya ce al-muradu min qawlihi ta'ala, abin da ake nufi ta'amul ladina utul kitaba, abincin waɗanda aka ba su littafi, ya ce zaba'ihuhum, dabbar da suka yanka. Abinda ake nufi shine yankan Ahlul kitabi halal ne gare ku ku musulmai. Wa bihi qala Ibnu Abbas wa Abu Umama wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrima wa Ata' wal Hasan wa Makhul wa Ibrahim an-Nakhai wa Suddi wa Muqatil bin Hayyan. Ya ƙirga sunayen manyan mutane da aka yi magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali Abdullahi bin Abbas, Abu Umama al-Bahili, aka kawo ga tabi'ai al-Imam Mujahid, Sa'id ibn Jubair, Ikrima, Ata, al-Hasan al-Basri, Makhul ad-Dimashqi, Ibrahim an-Nakhai, al-Imam Suddi, Muqatil bin Hayyan, manyan tabi'ai sai da ya ƙirga su sai ya ce kai dakata ma, wa haza amrun mujma'un alaihi bainal ulama. Duk wani malami da aka yi daga kan sahabin Annabi Muhammad har zuwa yau, idan ya ce ta'amul ladina utul kitaba, zai ce yankan Ahlul kitabi. Wannan ita ce fassara, babu saɓani. Haza amrun mujma'un alaihi bainal ulama. Wannan al'amari ne da malamai sun haɗu a kansa. Fassaran ta'amul lazina utul kitaba shine zaba'ihuhum, yankan Ahlul kitabi halal ne ga musulmai.
Anna zaba'ihum halalun lil muslimina li'annahum la ya'taqiduna zaba'iha li ghayri Allah ta'ala. Saboda Yahudawa da Nasara ba su yadda a yanka wani abu domin wani Allah ba. Wala yadhkuruna ala zaba'ihim illa ismallah. Ba sa kiran sunan wani a lokacin da su yi yanka face sunan Allah. Wa ni'taqadu fihi ma huwa munazzahun. Ko da yake aqidar tasu akwai shirka, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan. Me yasa aka ce kada a ci yankan wasu waɗanda ba Ahlul kitabi ba? La yubahu zaba'ihu man adahu min ahli shirki li'annahum la yazkuruna isma Allah ta'ala ala zaba'ihim. Saboda shi kafiri mara addini, kafiri mara addini baya kiran sunan kowa idan zai kashe dabba, murda wuyan dabban yake kawai ya kashe. Amma Yahudu da Nasara sun san akwai Allah. Ibnu Kasir a tafsirinsa da yake ma ita wannan aya, aya ta 5 ta Suratul Ma'ida, ya ce fa innahu la yalzimu min ibahatihi ta'am ahli alkitabi ibahatu akli ma lam yuzkar ismullahi alayhi. Kaga kenan ya tabbata cewa idan Ahlul kitabi ya yanka dabba, halal ne musulmi ya ci wannan dabban. Amma da aka ce halal ne, ba wai ana nuna cewa idan ka ji an kira sunan wani Allah ka ci ba, la, babu. Li'annahu yadhkuruna ismallahi ala zaba'ihim wa qarabinihim. Abinda yasa Allah maɗaukaki ya ce abincin Ahlul kitabi halal ne musulmi ya ci, yankan su halal ne, saboda an sani suna kiran sunan Allah lokacin da za su yanka dabba ko lokacin da za su ba da wani baiko. Wa hum muta'abbiduna bidhalika, an shar'anta musu haka a littafansu, an gaya musu in za ku yi yanka ku kira sunan Allah. To saboda haka yasa aka ce mu musulmai mu ci yankansu, amma ba a ce mu ci yankan wasu mabiya addini ba. Saboda me? Li'annahum lam yazkuru ismallahi ala zaba'ihim, saboda su ba su kiran sunan Allah idan za su yanka dabba. Don haka al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa da ake kira Fathul Qadir, mujallar na 2 shafi na 14, fassarar ita wannan aya ta 5 ta Suratul Ma'ida, ya kawo bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, sahabin Annabi Muhammad, Aisha matar manzon Allah, Abdullah bin Umar sahabin manzon Allah. Waɗannan sahabbai suna cewa idza sami'tal kitabiyya yusammi ghayra Allahi fala ta'kul. Amma da a ce zaka ji Kirista ya ce da sunan wani wanda ba Allah ba lokacin da zai yanka dabba, to haramun ne ka ci. Da zaran kunnuwanka sun jiye maka wannan kalma, in dai kunnanka ya ji Ahlul kitabi yana kiran sunan wani wanda ba Allah ba, to karkaci. Wannan fahimta ce ta Sayyidina Ali, Aisha, Abdullah bin Umar. In ka dawo ga tabi'ai akwai al-Imam Tawus, al-Hasan al-Basri. Saboda ai Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu cin abin da aka kira sunan wani Allah, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai. Kar ku ci abin da ba a kira sunan Allah ba, haka Allah ya faɗa. Duk abin da aka zo za a yanka shi ba a kira sunan Allah ba, kar ku ci. Tunda Allah ya faɗa mana haka, kaga kenan idan su kansu aka ji sun kira sunan wani Allah, to ba za a ci ba. Bare ma a farkon Suratul Ma'ida din Allah maɗaukaki ya faɗa mana wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Duk abin da aka yi kururuwa aka kira sunan wani wanda ba Allah ba, to kar ku ci. Kaga an samu bayanin sahabbai zuwa ga tabi'ai. Duk da haka al-Imam Malik ya ce ko a haka din sai dai a ce makaruhi ne, ba a cewa haramun, saboda ai sura guda ce Allah ya haɗa bayanin nan a cikinta, in ji al-Imam Malik. Allah da ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, shine fa ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Kaga Allah ya san cewa suna kiran sunan wani Allah, duk da haka kuma ya ce abincin su halal ne ga musulmi. Sai ya ce amma idan an ji an kira sunan wani Allah sai a ce makaruhi ne, ba za a ce haramun ba. Fa hadhal khilaf, yana cewa wannan saɓani duka idan alimna anna Ahlul kitabi zakaru ala zabaihim isma ghairillah. Wa amma ma'a adamil ilmi, al-Imam Shaukani ya ce idan ba mu sani ba fa, ba mu sani ba san ba mu ji ba, sannan ba mu taɓa sanin suna kiran sunan wani Allah ba, faqad hakal Tabari wa Ibn Kasir, ya ce al-Imam Tabari, al-Imam Ibn Kasir sun ba da labari an samu ijma'i ala hilliha, ijma'in malaman sunna akan cewa halal ne a ci. Misali, nama ya taho, waye yanka? Kirista. Kaga baka nan yanka.
Baka ma san me ya kira ba. To al-Imam Tabari, Ibn Kasir suka ce an samu ijma'in fahimtar malaman sunna akan cewa halal ne ka ci wannan, saboda dama Allah bai ce ka yi bincike ba. Allah Maɗaukaki bai ce ka yi bincike ba. Ya zo maka ne abincin, da abincin ya zo maka baka wurin lokacin da aka yanka wannan nama, bare ka ji an kira sunan wani Allah. Tunda baka wurin, baka sani ba, kuma Allah ya hana kai bincike a kai. Malaman suna sun yi ittifaki akan cewa halal ne. In ka duba tafsirin Fathul Qadir na al-Imam Shawkani, kaga al-Imam Shawkani, al-Imam Tabari, Ibn Kasir, waɗannan tafsirai idan ka buɗe fassaran wannan aya zaka ga abin da aka faɗa. Bare ga hadisi, labari ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji al-Imam Shawkani, labarin da ya inganta daga Annabi cewa Bayahudiya ce ta yanka akuya, ta gasa akuyar, ta saka poison, ta kawo manzon Allah ya karɓa. Kaga manzon Allah bai tambaya ba waye yanka akuyan nan ko ya babu inda zaka taras da wannan tambaya inda malaman tarihi suka yi magana, babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka bashi kyautan naman akuya karɓa yayi, bai yi tambaya ba. Kaga magana ta kare. Allah ya yi hukunci, manzonsa ya fassara mana a aikace, malaman sunna sun yi ittifaki akan bayaninsa. Don haka magana ta tabbata ingantacciya kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Waɗannan littafan tafsiri da muka yi magana, duk in ka duba za ka ga bayani na malaman sunna tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai zuwa tabi'u tabi'in. Haka tafsirin Zadul Masir fi ilmin tafsir na Ibn al-Jawzi, mujallar nabi shafi na 296. Wannan ita ce fatawar malamai na zamani, kamar misali Allajnatu Da'ima na Saudiya, kwamiti na amsa tambayoyin musulmai, in ka duba mujallar na 22 shafin 387. Wal kitabi, wanda ke riko da addinin Ahlul kitabi, idza zabaha zabihatan, idan ya yanka wani abin yankansa, fa in alimna, idan mun sani, annahu zakara ismallahi alaiha jaza akluha. In mun san cewa ya ce bismillahi ko da sunan Allah lokacin da zai yanka dabban, halal ne a ci. Wa in alimna annahu zakara isma gairillah, in mun san ya kira sunan wani Allah, fala yajuzu akluha, haramun ne mu ci, saboda mun riga mun ji yana kiran sunan wani Allah. Wa in jahilna, in ba mu sani ba sunan wa ya kira lokacin da zai yanka dabban, fala nadri hal zakara ismallahi alaiha aw zakara isma gairihi. Shin sunan Allah ya ambata lokacin da zai yanka dabban ko sunan wani? Sai malamai suka ce fal aslu fi zaba'ihim alhillu, asali game da hukuncin yankansu shine halal, babu wanda ya saka kai bincike. Don haka a nan al-Imam al-Qurtubi ya ce wala khilafa bayna ulama'i anna ma la yahtaju ila zakatin. Wannan magana da ake ana magana ne akan cin yankansu, abincin su fa, abincin da baya buƙatar nama, ba sai an yanka dabba ba, la muhawala fihi kal fakiha wal burri ja'izun akluhu, kamar 'ya'yan itatuwa na Ahlul kitabi, kamar abincin da girki na Kirista ko Yahudu, wannan ba haramun ba ne. Mace kafira ta yi abinci, wannan ba haram ba ne musulmi ya ci, babu shakka, bisa ga dalilai masu yawa. Ana magana ne akan yankan su ma an halatta, bare kuma girkin su. Wa yadkhulu fi tahrimi ma zabahuhu taqarruban lil masih. Malamai suna warewa da cewa duk yankan da aka yi domin buki na kafirci bai shafi wannan hukunci ba, walau lam yadhkuru alaihi illa ismallahi ta'ala, ko da a ce sun kira sunan Allah lokacin da za a yi yanka, idan yankan an yi shi da nufin buki na ya raya addinin su, wannan yanka bai halatta ga musulmi. Malamai sun yi magana sosai game da wannan matsala. In ka duba Iktida'us Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a mujallar na farkon shafi na 251, yana cewa wa amma ma zabahahu Ahlul kitabi li a'yadihim, amma idan Kirista ko Bayahudi ya yanka dabba saboda bukin shi, bukin addini, wa ma yataqarrabuna bi zabhihi ila ghairillah nadhira ma yazbahu almuslimuna hadayahum wa bahayahum, kamar yadda musulmai idan sallah karama ta zo za a yanka dabba, ko babban sallah za a yanka dabban layya, ya zama su ma Kiristoci ko Yahudawa suna da wani lokaci na bukinsu a shekara wanda sukan yanke yanken dabbobi. Wa zalika mislu ma yazbahuna lil masih, Yana cewa kamar dabbobin da sukan yanka saboda bikin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. In ji Shekul Islam Ibn Taymiyya, yana cewa a nan innahu la yubahu akluhu, baya taba halatta a ci wannan nama. Wa in lam yusammi alaihi ghayra Allah ta'ala, ko da a ce Kirista ya ce bismillah ya yanka wannan dabba. Me dalili? Saboda manufar yanka dabban manufa ce ta raya addinin kafirci. Shi ko Allah maɗaukaki ya hana mu cikin Alqur'ani, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da dalilai masu yawa wanda ba ma fahimta ce ta malamai kawai ba, ta isa ga sahabban Annabi irin Aisha, Abdullahi bin Umar da sauransu. In ka duba Ahkamu Ahli Zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, mujallad na 3, shafi na 2249, da Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallad na 4, shafi na 138, zaka taras da bayani sosai. Banda wannan, hatta ta sashin musulmai, tunda ana la'akari ne da ma uhilla li ghairillahi bihi, duk abin da aka kira sunan wani wanda ba Allah ba lokacin da za a yanka, ko da musulmi ne ya kira, to wannan dabba ba za a ci ta ba, haramun ne. Kamar misali matsafi da zai yanka dabba da sunan wani aljani, Shekul Islam ya yi magana akai, ya ce ko da wannan matsafin musulmi ne, haramun ne a ci nama, saboda kaji an kira sunan aljani lokacin da za a yanka dabba.